Sai Allah ya ɗan yi musu ishara wani abu na hikimomi ne a ciki wanda ba dole ba kai sai an faɗa ma hikima ta Ubangiji idan jarabce ka. Sai ya ce kaɗan daga cikin hikima ta, ya ce wal ya'lam Allahu allazina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin wal yumahhisa Allahu allazina amanu wa yamhaqul kafirin. Sai Allah ya faɗi ishara ya abubuwa guda uku. Ya ce na daga cikin hikima ta da ya bayar nasara ga annabi a da sahabbai aka ci nasara a kansu, Allah ya yi wannan na wal ya'lam Allahu allazina amanu, dan ya gane ina masu imani. Ba a gane mai imani ai sai an jarabta shi, sai an jarabta shi ko a mutuwa ko a dukiya ta ko duk abin da yake so, sannan Allah ya gane cewa, mana ana nufin ganewa ta zahiri, ganewa ta zahiri shi Allah ya sani. To sai Allah ya ce yayi wannan na dan ya gane suwa masu imani, ganewa ta zahiri. Abu na biyu sai ya ce sannan wa yattakhiza minkum shuhada, ya bar nasara akan ku don ya riƙe shuhada'u a cikin ku, domin inda za ku yi nasara ga baki ɗayan ku to ina shuhada'u? To cikin bayin akwai waɗanda ake son a ɗaga darajar su a lahira ta hanyar shahada, sai Allah ya ba nasara a kansu, aka ci nasara a kansu. Hikima ta uku sai ce wali yumahhisallahu allazina amanu, kuma Allah yana son ya tace ya wanke masu imani, wa yamhaqul kafirina, Allah yana son a nan ga ya tankwadar da kafirai. Abin da kuma a nan Allah ya haɗa mana ashe yana yin abu da hikimomi. Anan sai ya musu ishara ya bayyana musu kaɗan da cikin hikimomin Allah a wannan al'amarin. Don haka kai ma ba dole sai Allah ya bayyana ma hikima ba, amma ana son lalle ka yi ma Allah kyakkyawan zato ga duk abin da ya same ka. Ka ɗauka cewa alkhairi na ko kuma wani bala'i Allah subhanahu wa ta'ala yake son kare maka a rayuwarka a gaba. Akwai abubuwan so gudana da yawa irin waɗannan abubuwan. Abu na uku da ya kamata mu kiyaye ya ku yan uwan, alaina an nashtaniba makaruhati, lalle mu dinga nisantar makaruhatil ashiya, abubuwan da suke abin kyama na a rayuwa, abubuwan da suke masu muni, fi izhari sururina, a wajen bayyanar da farin cikin mu. Ba dai yana ba a ce kullum kullum ƙauyancinmu da jahilcinmu yana ƙara ƙaruwa ba rage ya yi ba. Lalle idan muka samu abin da ya horanta mana da rai, to ya kamata mu dinga nisantar abubuwan da suke makaruhat a cikin bayyanar da abu a farin cikinmu. Wa nashtanibu ma yu'addi ila alfitina, yan uwa mu dinga nisantar abin da yake kan al'umma zuwa ga fitina. Bai kamata mu manta ni'imar zaman lahiya ba. Mun san shekaru a wannan zamani aka ci dan arewa dai ba sai an gaya mai.